أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Ramadan na wannan shekara ta 1446 ya raba tsakiya, wanda ya nuna mun kai rabin zango kenan. Allah ya sa muna cikin masu rayuwar da za su kammala shi. Allah kuma ya ba mu himma da kuzarin da za mu samu gafara Allah a cikinsa. Allah kai mana rabo na alkhairi a cikinsa. Yau 15 ga watan Maris shekara ta 2025, kuma muna fatar yau in Allah ya so za mu yi sauka ta uku ta tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci. Sai dai ta farko mun faɗa muku ba nan muka fara ta ba, yan dai muka kammala ta muka yi ta biyu, wannan ita ce ta uku bisa ga bayanin da masu bin karatu suke faɗa min. Ina fatan masu rikodin su ma tun daga marigayi baban gida yana da rai fa ko marigayi Iliyasu su zama sun killace duk wannan karatun gaba ɗaya. Amma dai na yi wasici duk karatun da ya wuce shekara 5 baya to kar a ci gaba da sa shi sai an tace shi, sai an duba abin da yake cikinsa. Akwai fatoyi da dama da aka canza, akwai abubuwa da suna buƙatar canji da gyara. Wannan na shekara 5 yanzu insha Allahu ya ishe mu, koda wancan ma gaba ɗaya an ce ya ɓace, wannan ya ishe mu. Ba dole sai an samu kammalallen tafsirin ba. Tafsiran Alƙur'ani na Malam Abubakar Gumi na malamai da yawa suna nan tari, Allah ya sa musu albarka. Za mu tashi suratul Humaza. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumaza. Wannan sura an ba ta suna suratul Humaza saboda kalmar farko ko kalma da ta zo a ayar farko a cikinta, wailul likulli humazatin lumaza. Kai tsaye an san 'yar Makka ce tun daga abin da take karantarwa. Kuma malamai sun ce ita ce sura ta 32 wajen sauka. Ta sauka bayan suratul Qiyama kafin suratul Mursalat. Ayoyinta kamar yadda muke gani guda 9 ne. Haka tana ce ayoyin ko in ce surorin Makka masu ta'amuli da yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a Makka. Akwai wasu group na mutane ko in ce wani club a Makka waɗanda suka zama 'yan ta'adda masu yin izgili ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Izgili ga addinin musulunci, izgili ga musulmi, musamman talakawan musulmi. Su wannan shi club ne na manyan mutane attajirai. A cikinsu akwai Walid ibn al-Mughira, akwai Umayya ibn Khalaf da ɗan uwansa Ubay ibn Khalaf, akwai Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi, akwai Asi ɗan Wa'ilu. Wannan dukan manya ne a Quraysh. Akwai kuma su manyan 'yan kasuwa irin Aswad ibn Abd Yaghuth, Akhnas ibn Shariq. Su wannan duka 'yan mafiya ne, mutanen Ta'if ne waɗanda arziki yana da yawa a gurinsu. So a Makka ma in ana neman rancen kuɗi ko kayan hayaƙi ko wani abu, can ake zuwa wurinsu, su ne manyan attajirai. To sai suka bayar da kansu wani gungu na masu izgile da addini. To kun san mun faɗa muku can baya cewa duk lokacin da aka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hari, to Allah ne yake karewa. Don haka sai Allah ta'ala saukar da wannan sura a kansu, yana cewa wailul likulli humazatin lumaza. Bala'i da bone da narkon azaba su ne wailun. Wasu kuma sun ce wailun wani rafi ne cikin jahannama. Malam Bakar Gumi na fassara shi bone. Haka waye muke fassara ko bone, ina jin kalmar hillanci ce, amma ta riga ta hausance. Wailul likulli humazatin lumaza, bone ya tabbata ga duk wani mai zagin mutane, mai yin zunɗinsu da tseguminsu da cin namansu. Alhamzu galibi abu ne ake yi da aiki, muna ce masa zunɗe. Allamzu shi kuma ana yin sa da magana. Don haka su nuna musulmi su masu izgili, wanda talaka ya wuce a jawo ya rigarsa, kalli ta yi datti tana wari, saboda talaka da ya je ya kwadago ya wahala, ba riga biyu gare shi bale ce kullum ya wanke, ce kalli wannan wai shine masoyan Allah, ha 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 ha, sa kyalkace da dariya. Ko kuma musulmi sun taru suna sallah, a koma gefe ana kallon su ana dariya, ce ku gama doke doke ku taso. To irin wannan izgilin shi suka yawaita ma annabi da musulmi. Sai Allah ya ce bone ya tabbata gare su. Sai Allah ya ce alladhi jama'a malan wa addada. Duk wani mai izgili, kaga an ce likulli, wanda ya nuna gungu ne ba mutum ɗaya ne ba. Don haka duk yadda malamai suka so su mai da wannan ga wani daga cikin wa'annan da muka ambata, to ya shafe shi, ya shafe wani ba shi ba. Alladhi jama'a malan wa addada, wannan da ya tara kuɗi, wa addadahu, ya riƙa ƙirga su ko kuma ya rarraba su. Yana da kuɗi tsaba, yana da dawakai, yana da gonaki da lambuna, yana da filaye, wato ya tara nau'i nau'i na dukiya. Addadahu ma'ana nawwa'ahu waja'alahu asnafan musannafa. Kenan su wannan yayin izgilin, Allah na nuna cewa dukkan su marwata ne, tare kuɗi kawai suke. Da kuma galibi zaka isko attajiri in ya zama la'imi to ya fi kowa ruwa. Sai ka ga da mutum da maƙaucinsa. Wannan attajiri ne, in ce attajiri fa jama'a ana nufin ɗan kasuwa mai manyan kuɗi, ba wa irin kuɗi na wasa ba, kuɗi manya wanda inda zai yi zakka gari zai girgiza. Sai ka tar da gefensa akwai wani ɗan lebara, ɗan ƙwadago wanda yake zuwa ya nemo abinci, amma mutanen unguwa sun fi amfanuwa da wannan ƙaramin fiye da wancan babban. Wancan babban iyakarsa in ya tada dawakan shi ƙura ta bayyana, in kuma mota ce sai ya sakan musu hayaƙi ya wuce. Ya sabu anna malahu akhlada, sai yana zaton tunda yayi kuɗi zai tabbata, don haka bai buƙatar ya taimaki kowa, bai tunani akwai gobe kiyama. Allah ce kalla la yunbadhanna fil hutama. A'aha, muna shirin ba da umarni a wurga shi cikin jahannama, ita ce hutama. An ba ta suna hutama saboda kalman da ke cikin tahtim na wargaza abu, da abu ya shiga ciki ya narke. Don haka wuta mai narkawa za mu ana shirin jefa shi a cikinta. Wa ma adraka mal hutama, me ya sanar da kai girman wannan wuta da ake cewa hutama? Narullahi al-muqada, wuta ce ta Allah mai balbali.
Wadda aka hura ta. Kaga nan jingira ta ga Allah don a nuna ƙarfinta ne. Mun gaya muku jingira abu zuwa ga Allah akwai idafatu as-sifa, akwai idafatu at-tashrif. Idan aka jingina ga abu ga Allah, akwai san sifar sa ne. Kamar an ce rahmatullahi, rahmar Allah, jinka Allah, kaga sifar sa ce. Amma an ce Baitullahi, kamar annal masajida lillahi, naqatullahi, to haka nan narullahi, wutar ta Allah ce. Da haka ba irin sauran wutar da aka saba hasawa ce ba. Kuma almuqada, wadda take da makamashi, wadda aka hasa ta, aka hasala ta da manyan makamasai wanda Allah ya faɗa a wata ayar, waquduha annasu wal hijara. Mutane da duwatsu su ne makamashinta, ba ta da icce a cikinta, babu itace, babu kananzir, mutane su ne makamashinta, haka duwatsu. Sai ka ɗauka za su babbake, a ci a ko sun babbake za kuma halitta su. Kullama nadijat juludun baddalnahum juludan ghayra liyazuqul azab. Allati tattali'u ala al-af'ida, wutan nan da ke leƙawa ta laso cikin zukata. Innaha alaihim mu'sada, an kukkulle ta ta ko'ina a cikinsu, a kansu, haka babu fita. Fi amadin mumaddada, a cikin wato ginshiƙai waɗanda aka tsawaita su, aka mimmiƙa su. Saboda haka ɗaɗɗauri suke a cikin wutar, ba ma wai yawo suke duk inda suka ga dama ba. Wannan yana cikin manyan wa'azi da Allah ta'ala yake ba mushrikan Makka, musamman manyan su, ja su yi hattara da abin da zai zo bayan mutuwa in ba su yi imani ba. Da kuma wannan wa'azi ne ga kowa da kowa cewa akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai tashin kiyama, akwai awon ayyuka, akwai shiga wuta, akwai shiga aljanna. Allah ka azurta mu aljanna. Suratul Fil.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Wannan karatu ya nuna Alarama ya san tafsirin ayoyin nan da kyau. Ya san waɗannan surorin a jone suke, tare suke. Bismillah aka sa tsakaninsu, amma su surori ne masu yan uwantaka da juna. Suratul Fil, wannan sura an ba ta sunan giwa saboda labarin giwa da ya zo a cikinta. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, labarin giwaye da aka zo da su don a yaƙi Ka'aba. Wani ba ƙauye ya bi sallah a karanta suratul Namli, kun san tana da tsawo sosai, ya ƙagara ya matsu, sai ya kai ƙara cewa ya kamata a riƙa sassauta sallah. To kashi gari yana zuwa sai ji alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yace wannan ba musarar da za ta ƙare ba. In dai surar tururuwa an wahala, to ta giwa kan ba sai inda za tana ba. Bai san abin ba haka yake ba. Ita wannan ayoyinta ba su da yawa, gaba ɗaya ayoyinta guda 5 ne. Wannan sura 'yan Makka ce kai tsaye, babu saɓanin malamai game da ita. Ita ce sura ta 19 wajen sauka. Ta sauka bayan suratu Alkafirun, qul ya ayyuhal kafirun, kafin suratul Falaq da suratul Nas. Wasu kuma suka ce ita ce ta sauka kafin li'ilafi Quraish, kuma wannan ya fi dacewa saboda alaƙar da ke tsakanin ƙarshen wannan sura Da wannan shi Ubay ibn Ka'ab a mushaf ɗinsa ma surori ɗaya ne. Don an biya ka kenan a mushaf ɗin Ubay ibn Ka'ab sura 113 ne ba 114, saboda wannan biyu haɗe suke. Akwai surorin da ƙarshen suke da alaƙa da wasu. Kaga nan faja'alahum ka'asfin ma'kulin li ilafi Quraish. Haka tsakanin Ahqaf da Muhammad. Menene ƙarshen Ahqaf? Wa in wasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusul. Qala fa hal yuhlaku illa al-qawm al-fasiqun alladhina kafaru wa saddu an sabilillah. Sai zan ƙarshen Ahqaf ya haɗe da ƙarshen suratu Muhammad. Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashe ya kai manzo baka ga abinda ubangijinka yayi da ashabul fil ba? Alam tara sai aka amfani da gani, alhalin abu ne da bai gan shi ba, domin ya faru a shekarar da aka haife shi. Ashe kana ganin abu in ka san shi sani wanda babu kokwanto a cikinsa, ko dai ka isko alamominsa ko ka samu cikakken labarinsa ta yadda ka san da shi. To su ashabul fil mutane ne da suka zo daga Yemen. Sana'a ta Yaman lokacin tana ƙarƙashin mulkin Habasha, ko kuma tana biye da ƙasar Habasha inda Najashi na wannan lokaci yake. To shi sarkin Sana'a ana ce mai Abraha, sai sha'awar ya gina coci. Duk kiristoci ne, da Yemen da Habasha duka kiristoci ne. Ya ce zai coci ƙasaitattawar da babu irinta a duniya, kuma yana sha'awar ya janye hankalin mutane masu zuwa aikin hajji Ka'aba su dawo nan su riƙa ibada a coci. Don haka ya yi ta ƙasaitacce, ya ɗauki shekaru ya gina ta yadda yake so, ya yi mata ado na zinari da duk abin da ke ba da sha'awa. Wani balarabe da ya ji wannan, bayan ya ƙare sai rubuta wasiƙa ya kama Najashi cewa na gida maka coci wadda ba a taɓa wani sarki kafin ka wanda ya gina irinta ba, kuma na yi azma zan karkatar da Laraba sai sun dawo suna hajji a nan maimakon zuwa cikin duwatsun nan na Makka. Labarin wannan wasiƙa ya yaɗu, sai wani balarabe ya ji, sai yo tafiyayya daga garinsu ya zo Sana'a, ya shiga tsakiyar coci ya tsuguna ya yi ba haya, ya hita ya shi kuma ba a gane shi, ya ga tsaba wulaƙanci. To sai ya zan kenan ba ta da kwarjini. To sai Abraha ya ce shi ko tun da aka yi mishi haka wancan ɗakin sai ya wargaza shi, shi bai san ɗakin Allah ne ba. Don haka yayyo shiri ya zo da giwa. Akwai wanda suka ce giwa ɗaya ce, akwai wanda suka ce biyu ne, akwai wanda suka ce uku ne, akwai wanda suka ce 10 ne, akwai wanda suka ce 100 ne. Tarihi baya da tabbas. Abinda a tabbas sun zo da giwa guda nawa ne Allahu a'lam. Amma dai ga Qur'ani ya tabbatar, wanda abin da tabbatar Qur'ani shi ai tarihinsa ya kare ko in ba wurin irin su da Husaini ba. Yace za mu ƙara binciken tarihin Annabi Ibrahim ko gaskiya ne ya faru, kace to ya Allah ya faɗa cikin Qur'ani, ke ko haka nan din ko haka nan da sai an bincika. Wani kafirci abin dariya ne. Muna fata ƙarshen rayuwar Taha Hussein ya yi kyau yadda muke ji ga wasu udaba. Akwai littafi ma da aka yi ƙatoto, ban san sani Rijiyar Lemo yadda ya da shi ba, shi ya saye shi ana wani ba'arid na karɓa na karanta, na ce ni ban buƙata in saya. To daga baya na gane na yi kure, kuma babu littafin. Sunan shi Taha Hussein, ɗinɗime min littafi. Wato yadda yake son ya ce komi khurafa ne, komi ba gaskiya ne ba, sai wani yayo littafi sunansa Taha Hussein, kuma nasa babu Taha Hussein.
Ba a yi shi ba, ƙarya ne, labari ne. Yadda yake wutar da duk labarai, sai wutar da shi ɗin, gashi da ran shi babu shi. Abraha ya zo da rundunarsa ta yaƙi, suka sauka a farfajiyar garin Makka, ma'ana a bayan garin Makka. Suka aika a sanar gasu shigowa saboda ƙasaita. Idan runduna ta isa, ba hari ɗaya take kai ba, sanarwa take gamunan shigowa. Abdulmuttalib, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine jagoran mutanen Makka a lokacin. Sai ya ce ma duk iyalansa kowa ya fita, a bar musu gari. Sannan ya je magana da Abraha. Abraha na jin ga sarkin garin da za a yaƙa ya zo, yana jira ne mai alfarma. Sai ce, ni an ce ka kama tumaki na, su nake so ka maida min. Ce a ina maganan zan rosa ɗakin kun da duk duniya ke zuwa tana girmama shi, kana maganan tumaki? Ce ni tumaki ne nawa, ɗaki akwai mai shi kuma zai kare abinsa. Ashe saƙo yake so ya isar, ɗaki akwai mai shi kuma zai kare abinsa. To ba su shiga garin Makka ba, nan Allah ya aiko musu wata annoba mai kama da kolera, kuma asalinta tsuntsaye ne, sai su zo da ɗan wani tsingaro sai su jefa, in ya hau kan mutum sai ya fada cikin kansa, sai ya sauka ta zuciyarsa, sai ya fita ta duburarsa, in yana kan dabba sai shiga cikinta, duk sai su faɗi su lalace. Haka nan take annoba ta game rundunar tasa, ta wargaza su, ya koma gida da ƙyar, ya yi jinya ajali a Sana'a ya mutu. Amma a koɗanda saboda bala'in da ya cin musu, ko dai sun mutu nan ko kuma ba su koma ba. Usaid ibn Hudayr da Nana Aisha duk sun ce sun ga wasu tsofaffi biyu waɗanda suke jaye da giwa, sun makance suna bara a Makka, sun tsufa kuma sun makance kuma suna cikin talauci suna bara. To wannan abin da Allah ya yi ma rundunar Abraha shine ya kaito mana a wannan sura, Suratul Fil. Yace alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashe baka ga yadda ubangijin ka yayi da mutanen giwa ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ashe Allah bai sanya makircin su ya kauce ma hanya ba? Wa arsala alaihim tayran ababil, kuma ya aika masu da tsuntsaye, wato masu tafiya suna fira suna sahu-sahu. Tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da duwatsu waɗanda aka ɗebo daga cikin wuta. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, ai haka Allah ya masu, sai da ya mayar da su ka'asfin ma'kul, kamar ramno wanda dabbobi suka tattaune. Kun san ramno ko? Busasshiyar ciyawa in aka tattake ta ba shi take zama ramno ba. To sai Allah ta'ala ya haɗa wannan magana da darajar Makka da ta Quraisha, sai ce bismillahir rahmanir rahim li'ilafi Quraish. Allah ya yi wannan abin da ya gabata domin ayari na Quraishawa, ilafihim rihlata shita'i was sayf, ayarin da suka saba tafiya da shi fi shita'i wa fi sayf, lokacin sanyi sukan tafi zuwa Yemen, afwan, zuwa Sham. Sannan lokacin bazara sukan tafi zuwa to ashita shine Yemen, as-saif shine Sham. To ku faɗa mini fassara su da Hausa. Sunayen fusul guda huɗu da Hausa, wani ake farawa? Bazara ko? Daga bazara sai wani? Sai damana. Daga damana sai hunturu, sai wani kuma sai sha hunturu ko? Sai wani? To rilata shita ita ce wadda ake lokacin hunturu, suna zuwa Yemen.
Sai rihlatu saif ita kuma zuwa Sham. Duka dai tsari ne na kasuwanci. A da ba su da wannan, in talauci yayi yawa akwai inda mutane ke keɓe kansu har su mutu. Wani daga cikin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tara su, ya ce ba haka ake yi ba. Ya ce ƙasar Allah tana da faɗi, mu je mu zagaya, mu je mu yi fatauci wasu garuruwa mana. To daga nan aka samu rihlatu shita'i was saif. Ina jin akwai cikakken bayanin wannan a cikin littafi na Alkaki da Ruwan Zuma, inda tarihin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su 10 da kowane irin bajintar da ya da tarihin da ya kafa a duniya ta Larabawa kafin bayyanan musulunci. Wasu abin da musulunci ba daga ayyukan kakannin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka ɗauke su. Allah ya ce to mun yi wannan domin mu amintar da ayarin Qurayshawa. Ta yaya halaka giwa da rundunar giwa zai amintar da ayarin Qurayshawa? Saboda wannan ya bayyana martabar wannan ɗakin, ya darajantar da wannan gari ga idon duniya. Don haka mutumin da ya fito da Makka, duk inda ya je duniya ana girmama shi, ana mutunta shi. Ko fashi aka yi aka ce ga ayarin Qurayshawa, 'yan fashi zauna suke, su ce ku zauna mu ci abinci ku wuce, ba a taɓa su. Daman gari ne amintacce torar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Malaman tarihi suka ce a cikin wannan akwai shimfiɗa ga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ainihin ne manzon Allah zai bayyana. Garin da ana ganin girmansa, ana ganin falalarsa, ana ganin darajarsa, to in manzo Allah ya bayyana a nan, kaga an san cewa eh lalle wuri ne inda ya cancanta. Sannan kuma gari ne da ake zuwa, ana so a ɗauki da'awar a kai ta ko'ina. Don haka da'awar da ta fito a Makka ta fito a cibiyar duniya, inda daga kowane ɓangare ana zuwa. Masu ibada su zo, masu kasuwanci su zo, kuma kowane su ya zo sai ya isko tasirin wannan da'awar ya ɗauka ya kai garin su. To don wannan ni'ima da Allah ya musu, falyabudu rabba hadha albayt, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su bayan da suna cikin yunwa, wato saboda addu'ar Annabi Ibrahim, wa amanahum min khawf, kuma Allah ya amintar da su wanda da suna cikin tsoro. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne manyan ni'imomin duniya: ka samu kwanciyar hankali, ka samu abinci. In ana cikin tashin hankali abinci bai ciwa. Ga abinci amma tashin hankali bai bari a ci. Za ka isko manoma sun yi noma sun zo daidai lokacin girbi, amma bandit sun zo sun hana su zama, sun gudu sun bar garin. To abinci bai amfani sai akwai aminci. Shi ko duk wanda aka samu aminci, in babu abinci kuma rayuwar ba ta daɗi. Haɗuwarsu guda biyu shine jin daɗin duniya gaba ɗaya. To sai Allah ta'ala ya haɗa ma Qurayshawa wannan gaba ɗaya. Malamai a tafsirin wannan sura sun yi ta bayanin darajojin ƙabilan Quraysh, wanda ina ga saboda muna son mu yi sauka da sauri ba sai mun fassala bayani akai ba, amma kawai na ce muku za ku samu cikakken bayani cikin Alkaki da Ruwan Zuma. Amma dai kalman Quraysh ɗin sunan kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam na 10. Asalin Quraysh wasu sun ce wani babban kifi ne wanda duk sanda ya yunƙuro komin girman jirgin ruwa zai kifar da shi, ya yi ta halaka matafiya. To sai aka samu shi wannan sunan Fihir ibn Ghalib, jarumi ne, sai zan shine bayajid da Larabawa, sai ya zo da makami ya kashe wannan kifin. Ya ce jama'a ku yi agaji mu ɗauko shi. Aka yi gaya da ƙi aka ɗauko shi aka jefa cikin jirgi aka taho da shi. To sai aka ba shi sunan wannan kifi, wannan kifi shine Quraysh. Wasu kuma suka ce a'a, saboda ƙarfin wannan kifin ne aka ari wannan sunan aka ba ƙabilar Qurayshawa, saboda ƙarfin da suke da shi, don ba a taɓa wata ƙabila a yankin Laraba mai ƙarfin su ba. Ƙabila ce mai isa, ƙabila ce mai iko, ƙabila ce mai ƙarfi, ƙabila ce kuma mai halin ƙwarai. Zaɓaɓɓar ƙabila ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah azza wa jalla istafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Allah sai da ya dibi duniya gaba ɗaya zaɓi Gidan Ibrahim, ya zaɓi gidan Ismail, gidan Ismail ya zaɓi Ƙuraishawa. A cikin Ƙuraishawa da yake sun kasu kashi-kashi, ya zaɓi Banu Hashim. Cikin Banu Hashim Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓu ne. Don haka son su, son manzon Allah, son Banu Hashim reshe ne na son manzon Allah, son Quraish reshe ne na son Banu Hashim, son Banu Ismail reshe ne na son suma Quraish, son Larabawa gaba ɗaya da ariba da musta'riba reshe ne na son da muke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kaji mutum da kyamatar Larabawa, unsuriya a tare da shi. Kafin zuwan musulunci Laraba suna da abokan gaba ko abokan fada, musamman da Farisawa, Farisa maƙiyansu. Haka duk inda ba Farisa yake ya tsani Balarabe. To wannan unsuriya ce, wariya ce, babu ta a musulunci. Duk gaba ɗayanmu bayin Allah ne, wanda ya fi daraja a cikinmu shine mai tsoron Allah, ko ba haka ba? Amma wannan bai hana ƙabila ta daraja da wanda a cikinta, gari ya kai daraja da wanda a cikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin za a ci garin Masar, ya ce in kun kama garin ku mutunta su, domin suna da surukuta, suna da zumunta. Ina surukuta su take? Mariya ku yangar manzo Allah wadda ta haifi ɗansa Ibrahim, ‘yan Misra ce. Yanzu a kanta ɗai ya kamata a mutunta Misra jama'a. Ashe ana raga ma gudan gari saboda mutum guda. Ya ce kuma suna da zumunta saboda me? Saboda Sara daga can ka ɗauko ta, ba daga Misra aka ba da kyautarta har Annabi Ibrahim ya haifi Ismail da ita ba. To saboda suna da surukuta, suna da zumunta. Don haka manzo Allah ce a mutunta masa su. Kenan sun Larabawa da sun Qurayshawa addini ne, amma kuma bai nuna cewa duk Balarabe na ƙwarai ne ba. Bal akan samu wasu lokuta Larabawa sun shiga duniya iri yadda sauran ƙabilu ke shiga, har sun yi nisa a cikinta. Ba za a lalace duka ba, amma za ka isko a wani zamani Laraba musuluncin ma ya zama kaman al'ada kawai a cikinsu, amma jauharinsa, madaran musulunci, ba ka ganin ta tare da su, illa man rahima rabbu. Kamar yadda ce ba a taruwa a zama ɗaya, ba a ce duk gaba ɗaya sun lalace, amma dai tura sun samu sa'a su da yawa, sun lalata musu tarbiyya kamar yadda mu suka lalata mana tarbiyya gwargwadon ikonsu. Suratul Ma'un.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Wannan sura malamai sun sabata suna da kalmar ƙarshe a cikin ta, al-ma'un, suratul Ma'un. Kuma ita ma sura ce Makkiya kai tsaye, ayoyinta guda 7 ne. Sannan tana magana game da manyan mushrikan Larabawa waɗanda dai su ne Annabi sallallahu alaihi ke tattaunawa da su, suna masa izgili, suna hana mutane shiga addini, suna azabta waɗanda suka shiga musulunci. Allah ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, shin ko kaga wannan da yake ƙaryata alƙiyama, bai yadda ana tashi ba, yana ganin daga duniya sai duniya ba wurin zuwa, babu tashin alƙiyama. Fa zalika alladhi yad'u al-yatim, wannan shine wanda yake tunkuɗe maraya. Shi maraya baya shan inuwarsa, in ya zo korarsa yake yi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma bai kwaɗaitar da mutane su ba da abinci ga talaka, balle shi ya bayar. Kun sai ya fi sauƙi ka ce jama'a ku yi sadaka fiye da kai kai sadaka, haka ne ko ba ka ba? To wanda bai iya sa kowa ya yi sadaka, to kaga kenan shi ma baya yin sadaka. Haka Allah ya ce wala yahuddu ala Ta'amil miskin. Wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah ya ce bone da narkon azaba sun tabbata ga masu yin sallan nan da suke rafkanuwa daga sallarsu. Nan Allah ya taimake mu da cewa wailul lil musallin alladhina hum fi salatihim sahun, da duk mun shige ciki, duk muna rafkana cikin sallah ko ba ma yi? Amma alladhina hum an salatihim sahun, suna rafkanuwa daga sallah, ma'ana suna barinta ba su yinta. To kaga nan an samu matsala. Alladhina hum yura'un, waɗanda kuma suke gwada ma mutane ibadarsu, suna ibada amma don a gani. Wa yamna'una al-ma'un, kuma su ne masu hana ɗan abin da bai kai ya kawo ba. Malamai sun ba da misalin ma'un da abubuwan da ake aro ga gida, kamar inda ke da rijiya a arewa saki ko guga ko ari fartanya ko a ari zare da allura ko abin da za a ‘yan maka kamace ɗan sammana gishiri don Allah diba mana in akwai ‘yan kanwa. Kun gane abin da bai kai ya kawo ba. Ko kuma kana da mashin za ka gangara jami'a, ka zo bakin dandi ba ga ɗalibai jere su tare ka dala kaɗan ba mu lift, kaga bai rage ka da komi. Ai wata tsaye fetur da masu babura shi ɗaya ƙawata musu cewa wayan an yi goyo mai na saurin karewa, za ka sai suka daina ɗaukar mutane. Kuma lokacin ba fara caɓa ba nan da ya sukuta ba fara caɓa ba, a caɓa ba ta daɗe ba. Duk wanda matashi ba ya san da ba a caɓa nan ko ba fara kabu kabu ba lokacin. Ban ji ba. Tun zamanin baban gida aka fara, ashe kuwa an daɗe. To dai ka san zamanin baban gida ban Najeriya ban san abin da ka gudana har sai tsakiyar zamanin Abacha. To kenan Ubangiji ɗauke sarki a nan yana zargin waɗanda ba su taimako, ko da abin da za su taimakon da shi ba zai cuta musu ba. Abin da aka sani ga mumini shine mai taimakon mumini ne a kowane hali yake. Sannan wannan sura ta alakanta kafirci da rowa. Kafirci da rowa. So in kana musulmi kana marowaci, akwai wata ɗabi'a ta kafirai tare da kai. Idan kai suka kafiri da karimci, akwai ɗabi'a ta musulunci tare da shi. Saboda haka rowa ba ta cikin ɗabi'un musulmi. Kaga nan sai Allah ya alaka ta ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, mai ƙaryata alƙiyama, fa zalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. To kuma sai Allah ya karkare da nuna cewa ibada ba ta karbuwa sai an yi ta don Allah, wanda shine sharaɗin ta na farko, a yi ta don Allah. Sharaɗi na biyu, a yi ta yadda Allah ke so. Suratul Kautsar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Wannan sura ita ma an bata suna Suratul Kautsar saboda kalmar da ta zo ƙarshen ayata ta farko, kuma kamar yadda muka faɗi a baya tana cikin mafi wato gajarcin surorin Alƙur'ani. Jumla uku ce: inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Kalma 10 ce dukanta, amma hadda ita Allah ya ƙalubale cewa in kuna iyawa ku zo da irinta. Waɗanda ke ganin annabi ƙaga ƙur'ani to su ƙagu ko da inna a'tainaka al-kautsar, ba su iyawa. Malamai sun faɗi dalilin saukar wannan sura shine cewa wasu mushrikai sun yi manzo Allah izgili lokacin da ɗansa Abdullahi ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haifi 'ya'ya har bakwai, amma duk mazan ba su girma ba. Ya fara haifuwar Alƙasim, su uku ne daman maza. Alƙasim shine babban ɗansa da shi ake masa kinaya.
Shi yasa aka hana mutum in yana Muhammad ya sa maka Abul Qasim. Ko suka ce a zamanin Annabi dai don ka ce Abul Qasim sai manzo Allah ya waiwayo, kaga an samu matsala. Sannan ya haifi Abdullah wanda ya samu sunan mahaifinsa, kuma ana yi masa laƙuba biyu, ana yi masa at-tayyib, ana yi masa laƙabi at-tahir. Don haka Ɗahiru Abdullahi ne ba Muhammad ba ne, Ɗayyibu Abdullahi ne ba Muhammad ba ne. Amma wasu kan haɗa su ce Muhammadu Tayyib, Muhammadu Tahir, babu laifi, amma dai shi na manzo Allah sunansa Abdullah, sunan mahaifinsa. At-Tayyib kuma At-Tahir duk suna guda ne. To sai daga baya aka haifa masa Alqasim Ibrahim wanda shine dan autansu. To dukkan suna yara suka mutu. An ce shi Abdullahi ya fara fita waje yana wasa, kwatsam sai ɗayan zazzaɓi ya rasu. Dukkan su ne suna ko rarrafe ko sun ɗan fara tafiya suke mutuwa. To kuma kun san Laraba da son ɗiya maza, da ganin cewa ba kowa kake ba in baka haihuwan maza. Can baya da muka ce alhakumut takasur yana cikin abin da suke jin wato izza da shi, ina da 'ya'ya. Har addu'a suke yi. Ga addu'ar da Abdul Muttalib ya yi kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri, kafa ta ke ciwo ba. Dan kakkare ne, amma ya yi min lamuni tun da an iya yin wannan tafsirin. Amin amin. Ya so ya hana ni bacci jiya, amma da sauri. Kun ga Abdul Muttalib abin da ya ce, Allah na yi alkawarin in ka bani 'ya'ya 10 dukkan su maza kuma suka kai matsayin su kare ni, zan yi laye da guda. Wannan kisar da dai malaman tarihi suna ta kawo ta. To da ya zan 'ya'yansa maza na mutuwa, 'ya'yansa mata sun girma, dukkan su sun yi aure. Su Laraba ba su ganin wannan da daraja, don mace ba su ɗauke ta da ba su ɗauke ta a bakin komai ba. Su kuma mata, Zainab ya fara haihuwa sallallahu alaihi wasallam, sannan ya haifi Ruqayya, sannan ya haifi Ummu Kulsum, duk 'ya'yan nan na Khadija ne. Sannan daga ƙarshe ta haifa masa Fatima. Bayan Fatima ne Mariya ta haifi Ibrahim. Amma duk mata 11 da Annabi ya aura, babu wadda ta haifi in ba na Khadija ba. Shi yasa yake cewa da na Aisha kishi ya kama ta, ta ce Allah kana magana wata tsohuwar da ta ma wuce, Allah ya baka wadda ta fita. Ya ce a'a, ta dai wuce, amma Allah bai wanda wadda ta fita ba. Ta ce, ya ce ta so ne sadda mutane na guduna, ta taimake ni sadda mutane na kyamata, kuma Allah ya bani ‘ya'ya da ita, ya hana mini ‘ya'ya da ku. Ba laifinsu ba ne rashin haihuwa, amma baiwa ce Allah ya yi mata ta haihu da manzon Allah ɗaya ɗaya har shida. Bayan ada tana da ‘ya'ya biyu wani wuri, haihuwar ta takwas. Wanda ba su ana haihuwa da yawa sai ce kai har takwas mace guda. Wala kwanan nan na ji wanda ya ce matarsa haihuwar ta 15 gidan shi. Kwanan nan cikin azumin nan yake ban labari. Ko gaban ka ya kai ko wurin buɗin baki. Ko sati ba ya ke balla ce matarsa ‘ya'ya 15 ta haifa masa. Tana nan dare ko ta rasu? Don ni na manta wane ne, na dai tuna wurin buɗin baki muka wannan magana. Kaji tana nan ma da ranta. Lokacin da NGO na tura suka fara zuwa ana kiran mu mitin wai mu zo a waye mana kai a gwada mana muhimmancin family planning. Sai wani likita ɗan ƙabilar Ibo ne sai ce ai mace in ta haifu daman mahaifarta kaman balon-balon take, za ta yi rauni. Wannan gaskiya ne. Ƙarshen magana sai ce saboda haka in mace ta wuce haihuwa ta uku to ta hudun mahaifar za ta fashe za ta mutu. Sai wata yakka tsare ta bushe da dariya ta ce ka gane nan ni a ta 13 ga mahaifiyarmu kuma tana nan da ranta. Wallahi sai tsuru tsuru a Kaduna kai wannan a Hamdala Hotel eh. Doka ji wata mamanmu yanzu gidan Haluru Binji ta ma ta haifi aya nawa? Oh, surukakka ce ko namanta? Daga wani shi ma surukarsa ‘ya'yanta 15 kuma tana nan tana nan. So da yawa ana samu, da yawa ana samu. Lafiya ce, mace ta haifu da yawa lafiya ne. To Allah ya ba na Khadija lafiya ta haifa masa ‘ya'ya, sauran kuma Allah bai ba su ba. Ba mu ce ba su da lafiya ba, amma dai baiwa ce Allah bai masu wannan baiwar ba. To muradi shine da yake ‘ya'yansa maza na mutuwa sai suka fara masa izgili. Suna cewa huwal abtar. Duk ya haifi ‘ya'ya maza mutuwa suke yi. Don haka Ya zama mai yankakken baya. Abinda suke so in ka mutu a ce ga ka, in ga 'ya'yan ka kamar kana nan ko? Yanzu da Allah akwai mai 'ya'ya kamar manzon Allah? Babu shi, sallallahu alaihi wasallam. Ba wai 'ya'ya wanda ya fama, mu dai masu yi masa salati, masu ambatonsa dare da rana. Yau mun kai miliyan 8,000 a duniya. A'a, 2,000, afwan. Mun kai miliyan 2,000. Ɗaya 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 sau dubu, dubu dubu sau dubu, sannan dubu sau wata dubu, sannan sau biyu. Dukkan musalati muke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai shi yasa Allah ya mai da martani ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Kai haƙuri manzo, inna a'tainaka al-kautsar, mun baka alkhairi mai yawa. Haka Ibnu Abbas ya fassara shi, aka ce to alkausar ba tafki ne ba Allah ya ba Annabi? Ce eh, tafkin na cikin alherin, wai ma'ana ba tafkin kadai ba ne. Amma dai ingantaccen hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fassara alkausar cewa naharun a'tanihi rabbi fil janna, wata korama ce Ubangiji na ya bani a cikin aljanna. Yace aniyatuhu adadu nujumis sama, kofunan shan ruwa a wurin kamar yawan taurarin sa suke, ma'ana ba su lissafuwa. Sannan abyadu min al-laban wa ahla min al-asal, farinsa yafi farin madara, zaƙinsa yafi jus ɗin da aka yi da zuma. Wato daɗi duk yana ga alkausara. Sannan inda maganar take, man shariba minhu lam yazma ba'dahu abada. Da ka kurba to ba ka ba kishi har abada, ka gama da kishirwa. Allah ka kai mu wannan rana. Na matsu ban kai ba, amma akwai tafiya wallahi. Allah kai mana gafara, Allah ka sauke mana isa can. Inna a'tainaka al-kautsar, mu mun baka tafkin alkautsar, kuma mun baka alkhairi mai yawa wanda bai yankewa, daga cikin hadda ambaton Annabi da ake tare da ambaton Allah. Da an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Da ka fasalli li rabbik wanhar, kai ta sallah. Ashe Allah ya baka alkhairi, ana son kai godiya. Daga cikin godiya da zaka kai sallah, wanhar, ka soki raƙuma. Abin nan da 'yan kasuwanmu, attajiranmu ba su cika bashi muhimmanci ba, yanka domin Allah. Sadda muka taso, attajiri ga unguwa zai yanke shanu kamar biyu uku, ya yanke raguna kamar takwas goma saboda Allah. Lokacin ba arziki jama'a, duk a raba unguwa kowa ya ce koshi. Yau wani ma baya yanka ƙofar gidansa, mahauta ake kai a yanka, a zo da but a shige cikin, a rufe gate, a sa mota, a sa cikin firij firij. Marwata. To ko kun ki ko kun so, mu talaka sai mun ci nama, inda Allah ya yi lokacin da cin naman ake. Yau da ƴan murtalaka guda biyar ba za ka ci nama ba? Babu naman Murtala 5. Jikka kace fa. Kai yaro, jikka da ita ake sayan sa a dori. Wato wani sarajin zuba a cin nama, la ila sai 500. Allah shi a gaje mu. Gama 500 ɗaya ta ɗan sauƙi yanzu ko? Ta yi sauƙi yanzu, ta yi sauƙi yanzu. Talaka dai na cin nama da duk yadda aka yi. Fasalli li rabbika wanhar. Wasu malamai sun alakanta wannan da ranar layya, cewa a yi sallar idi kuma a yanka dabbobi. Shi yasa wannan rana take daraja, saboda haɗuwar wannan ibadun guda biyu a cikinta: yanka dabbobin layya da na hadaya da kuma sallar idi da ake yi. Sai Allah ya karkare sura da ce inna shani'aka huwal abtar. Mai zaginka shine mai yankakken baya, shine wanda ba a faɗarsa. Don haka Abu Jahali ne, ina labarinsa yau? Ina zuriya Abu Jahali? Ina mai bugun gaba da cewa ga mu ne jikokin Abu Jahali? Akwai shi? To amma ko da sahihanci ko babu sahihanci, masu jin ginuwa ga manzo Allah da alfahari suke jin ginuwa gare shi. Yau ba ƙasashen Laraba ba, har inda ba ƙasashen Laraba ba za ka gansu, ko ba haka? In ka tai Morocco za ka gansu da yawa. In ka zo nan Afirka, a Najeriya akwai su. In ka je Sudan akwai su. In ka shiga ƙasashen Laraba ma, Kuwait, Bahrain, duk akwai su. To uwa uba ƙasar Saudi Arabia, ko ina akwai su. To sai dai Inda suka bambanta, su ba Larabawa isnadi gare su. Ai na sha baku labarin abokina Ibrahim At-Tayyar, Allah ya ji kanshi, hayyano mai tamban ban sake jin labarinsa ba. Ibrahim At-Tayyar, yadda kake karanta qul huwallahu ahad, haka yake karanta maka sunan shi, baban shi, kakan shi, har sai ya jingine ga Ja'far ibn Abi Talib At-Tayyar, kuma da sauri. Amma munan duk wanda kace kawo kakansa na huɗu akwai wahala. Sai dai a ce to ai mu jikokin Algudana ne, wani sharifi ne da aka yi nan Sokoto, Algudana. To shi kuma Algudana dan wane jikan wane, kaga sai an wahala, sai an wahala. To duk wanda ake zaton zuri'a ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi girma, wanda na zuri'ar Annabi. Shi kuma a gaya mai kai ya ci sadaka, jikokin Annabi ba su cin sadaka. Kaka in muna rabon kayan mu ga azumi, Allah kai ya kusa. Duk wanda ya san sidi ne kai ya kusa, ba mu ba su sadaka, an hana. To amma kuma an yadda gwamnati ta yi musu albashi. Zaka babu laifi an tantance su, an hana musu cin sadaka, an hana musu cin zakka, su kuma an yanka musu wani albashi. Kuma ba hana yi musu kyauta ba, ana karimta su da kyauta, babu laifi. To wasu wurare har an ɗan ƙara ma sharifantaka gishiri, in ce shi sharifi wuta ba ta kama shi. To sai da za a wani gari unguwar sharifai wuta ta kama kuma ta ci abin da ta ci illa masha Allah. To sai aka fara noki, aka gane kai wannan fa almara ce. Wutar lahira ake nufin ba ta cin su ko ita in sun bi Annabi. Amma in kana ɗan uwan Annabi baka bi shi ba, ai an samu matsala. Ga tabbai da danan ta yi, ko ba haka ba? To Allah ya ce inna shani'aka huwal abtar. Shi wanda yake zagin ka shine mai yankakken baya, wanda ba a koma labarinsa da alheri, kuma ba ya da wata zuri'ar da zai yi gadara da ta gaje shi. Qul ya ayyuhal kafirun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Wannan sura sunanta Suratul Kafirun, ba kuma kafirin ba, ba idafa ake ba, hikaya ake. Wanda ce Suratul Mu'minun, Suratul Kafirun, Suratul Munafiqun, duk suna da sura. Amma ka zo Suratul Nasi to idafa za ka yi, Suratul Jinni idafa za ka yi, Suratu Maryama ita ma idafa ce za ka yi. Wannan sura ita ma Makkiya ce, tana cikin surorin da ake kira Suratul Ikhlas. Ikhlas ta ɗaya, Ikhlas ta biyu tana nan tafi gaba kaɗan. Akwai wanda ya kira ta Suratul Din, amma dai abin da aka fi sani Suratul Kafirun. Wannan sura ta sauka lokacin da mushrikai suka yi so su yi bagenin da manzon Allah, ba ni gishirin ba kamanda Muhammadu, don Allah inda kana da wata buƙata ka faɗa mana mu baka, ka bar zagin iyayen nan namu kana cewa ka mushrikai ne, kuma ka bar zagin gumakan nan da muke bauta. In kuɗi kake so za mu tara, kowa ya kawo a baka, kafi kowa kuɗi. In dabbobi ne mu baka. In kana da sha'awar mata mu tara duk 'ya'yanmu ka zaɓa, ko nawa kake so. In iko kake so mu naɗa ka a baka sarauta, kai duk abin da kake so faɗi. In ko wani aljadi na ka damunka, taɓuwa ce gare ka, sai mu shiga cikin bokaye a nemo maka magani Muhammadu. Manzo Allah dai yana sauraron su. Ce to kuma in duk ka ƙi wagga, to ka to yanzu mu dai mu ɗan yi 50-50. Ka zo yanzu mu yi shirka shekara guda, baɗi mu yi tauhidi shekara guda tare da kai. Sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud Lakum dinukum waliya din. Bara'a kenan. Qul ya ayyuhal kafirun, ka kira su gaba ɗaya ka ce ya ku kafirai. To kaga ba sakwace ya gaskiya da ya ce innun kahiri kahiri kake, don Allah bai ɓoye qul ya ayyuhal kafirun, kira su kai ku taho ku kahirai. La a'budu ma ta'budun, ba ni bauta abin da kuke bauta. Wala antum abiduna ma abud, ku ba masu bauta Ubangiji na nika bauta ba ne. Wala ana abidu ma abudtu, ni bazan taɓa zama mai bauta abin da kuke bauta ba. Wala antum abiduna ma abud, ku ba za ku zama masu yin bauta abin da kuke bauta ba. Lakum dinukum waliya din, addinin kuna ku ne nawa nawa ne, ku je ku yi ta kahircin ku, ni zan yi musulunci, kuna shirin gani. Wannan sura tsakanin da Allah ta buƙaci sharhi fiye da haka, amma ba za mu samu dama ba. Allah ramma malami mutum da zai ka daga hannu. Kai idza jaa nasrullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba mu ita.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Fasabbih. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Wannan sura kai tsaye madaniya ce, don tana maganan fathu Makka, buɗin garin Makka. Ina ake buɗa? Daga ina aka buɗe Makka? Daga Madina. Allah ce idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, addini ya galaba, wal fathu, aka buɗe garin Makka, kafirci ya tafi, musulunci ya tabbata. Wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, kaga mutane suna ta shiga addinin Allah jama'a jama'a. Fasabbih bihamdi rabbik, manzo kai tasbihi da gode ma Ubangijinka, saboda alkhairai in sun zo tasbihi ake gode ma Allah. Wastaghfiru, ka roki gafara Allah don ajalinka yayi kusa. Innahu kana tawwaban, hakika shi Allah mai yawan tuba ne. Don haka ƙarshen rayuwar manzo Allah ba addu'ar da yake kamar wannan: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Yakan faɗe ta a ruku'i, yakan faɗe ta a sujuda, yakan faɗe ta in ya zauna, yakan faɗe ta in ya tashi, yakan faɗe ta in yayi magana, in ya ƙara karatun Qur'ani ma yakan yi ta. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko kuma subhanaka allahumma rabbana bihamdik allahumma ighfirli. Tabbat yada abi lahabin wa tab.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. A wannan sura Allah yana kai hari ga Abu Lahabi don kariya ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam da kuma matarsa waɗanda ke ma annabi izgili. Tabbat yada abi lahabin wa tab, hannayen Abu Lahabi sun wofinta, sun zama mara amfani, wa tabba shi ma ya halaka. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, kuɗinsa da duk abin da ya tsaurori ya tara ba su amfane shi ba. Sayasla naran zata lahab, yana shirin ɗanɗana wuta wadda take balbali, take da yula. Wa imratu hammalatal hatab, da matan nan tasa mai ɗauko wato kara da wuta, tana son ta ƙone manzon Allah. Fi jidiha hablum min Masad. A alkiyama za a tada ita da wata igiya ta wuta wadda take waiwayanta. Allah ran makaranta mana surorin nan na uku sai mu kwana akan su, gobe mu fassara su, mu san dai mun yi sauka kamar da muka yi alƙawari.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.